Akwai sharifan da suka ɓata. Saboda haka daga cikinsu kuma Tijjani na Morocco yana ciki. Kuma da ikon Allah zan tabbatar da wannan a ranar Talata in ina raye. Sannan kuma in ƙara kawo dalilai akan ɓata ɗin shi Shehu Ahmad Tijjani ɗin. Muna nan kan bakanmu, ban sauka ba, bal zan ƙara dalili ne da hujja in Allah ya yarda. In Allah ya min jinkirin kwana, za mu zo muku da mufaji'at in Allah ya yarda. Sannan kuma wannan zai iya zamo mini muntaliq, wanda zai iya zama wa sabab na karatun da muka jima muna jan kafa akan sufanci, zan iya cewa lokacin shi yayi. Saboda in Allah ya yarda, ita dai wannan mas'ala a yanzu da ake cece ku ce, wadda ta shige ma mutane da yawa duhu, suke ga abin da na faɗa faɗa ne na yi na karan kai, to zan kawo hujjoji da dalilai. Satin da ya gabata wani tambaya ya zo mini game da ɗariƙa, kuma hususan abin da ya shafi ɗariƙan Tijaniya. Mun faɗi abin da yake mawqif ɗin a'immatul athhar salamullahi alaihim. Abin da na faɗa ba matsayina ba, ba ra'ayina ba ne, a ra'ayi ne na a'immatul athhar salamullahi alaihim. To wannan ya kawo balbala da yawa wanda ya ja mu ko ya cilasta mu mu ƙara bayani akan wannan matsala ɗin. Saboda haka in Allah ya sa ina raye, a ranar Talata da ƙarfe 9 na dare za mu zo da karatu mai taken hujja, yankarkar hujja a wajen tabbatar da ɓatan waɗansu asadat, domin shubahan da ya zo a cikin wannan wanda muka fahimci cewa abin al'ajabi, wai har da waɗansu Shi'a suke mamaki ya za a yi a ce wani sharifi ne kuma ya ɓace ko kuma ɓatacce ne. To wannan za mu yi magana a kansa, mu faɗi dalilai da hujjojin da ke nuna ko da wane sharifi ne, yana iya zamowa munharifi, yana iya zamowa ɓatacce mai ɓatarwa. Saboda haka in Allah ya min jinkirin kwanuka ya sa ina cikin rayayyu, a ranar Talatan nan mai zuwa da ƙarfe 9 na dare, insha Allah za mu zo mu shimfiɗa wannan karatu domin a gane dalilai da hujjoji, sannan kuma in ƙara kawo dalilai akan ɓata ɗin shi Shehu Ahmad Tijjani ɗin. Muna nan kan bakanmu, ban sauka ba, bal zan ƙara dalili ne da hujja in Allah ya yarda. In Allah ya min jinkirin kwana, za mu zo muku da mufaji'at in Allah ya yarda. Sannan kuma wannan zai iya zamo mini muntaliq, wanda zai iya zama wa sabab na karatun da muka jima muna jan kafa akan sufanci, zan iya cewa lokacin shi yayi. Saboda in Allah ya yarda, ita dai wannan mas'ala a yanzu da ake cece ku ce, wadda ta shige ma mutane da yawa duhu, suke ga abin da na faɗa faɗa ne na yi na karan kai, to zan kawo hujjoji da dalilai wanda idan kai an ce sharibi ne, ba wai yana nufin ba a cewa ka ɓata ba. Akwai sharifan da suka ɓata. Saboda haka daga cikinsu kuma Tijjani na Morocco yana ciki. Kuma da ikon Allah zan tabbatar da wannan a ranar Talata in ina raye. Da nan ya kamata mu dakata. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai na haɗe da ku a ranar Talata da ƙarfe 9 na dare insha Allah, kamar da muka alƙawaranta. In Allah da za ni sake bayyana domin mu yi wannan karatu ɗin. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muna muwafaka. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allah sai mun sake haɗuwa da ku a wannan ranar in Allah ya yarda.